Sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wani shiri na musamman. Shirin da a yau muka yi katarin samun manyan baƙi daga ƙungiyar masu kare rajin haƙƙin ɗan adam, wanda a turance aka fi sani da National Nigerian Human Rights Network. Da farko dai, gefen dama na zan so ka yi musu sallama, ka yi masu sauraro sallama, bayyana mana sunanka.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Suleiman A. Umar, wanda aka fi sani ko ake wa laƙabi da Mani Sai Kaka.
To, gefen haguna kuma da kwai.
Assalamu alaikum, sunana Khalid S. Atete, wanda yake mazaunin unguwar Kantin Madabo a ƙaramar hukumar Dala.
Alhamdulillah. To, kamar dai yadda aka sani, ni ne Ahmad Hassan, ni zan jagoranci wannan shiri a daidai wannan lokaci. Da farko in na juya gare ka, Malam Awal, to Malam Awal ko?
Suleiman.
Suleiman. Shi wannan ƙungiya ta ku, me ma makasudin ƙirƙiro ta?
To, makasudin ƙirƙiro wannan ƙungiya, duba da yanayin yadda muka tsinci kanmu a hali na rayuwa, wanda ala kulli halin, kamar yadda wata kalma da zan fara da wata kalma da mahaifina yake gaya mun ta cewar ka taimaki kanka kafin ka taimaki wani, kafin ka taimaki kanka. To, wannan kalmar nakan yi tunani, ya za a yi a ce in taimaki kaina, in taimaki wani, sannan in taimaki kaina? Saboda abubuwa da yawa suna faruwa na yanayin rayuwa, sai mu ga duk abin da muke so mu tabbatar da shi a rayuwa abu ne wanda muke ƙoƙari mu tabbatar wa da kanmu shi. To amma mahaifina sai yake gaya min in taimaki wani kafin in taimaki kaina. To wannan abin sai ya shiga tunani, ya sa ni tunani, nake ta tunani, wannan abin ya za a ce in taimaki kaina, in taimaki wani sannan in taimaki kaina? To ganin haka, sai bayan lokaci da dama da faɗar wannan kalmar da ya gaya min, sai na ga to ashe wancan kalmar da yake gaya min ta in taimaki wani in taimaki kaina, kawai dai yana nufin dai in taimaki kan nawa ne. Abin da nake nufi a nan shine, idan na taimaki wani, wanda na taimaka shine zai dawo ya zo ya taimake ni. To idan ban taimake shi ba, shi ta ya za a yanzu ya taimake ni? Kaga a ƙarshe idan ka cura kalmar guri ɗaya ne, za a ga dai ni na taimaki kaina. To wannan shine ya fara sa muka fara yin tunanin, to ya za a mu zo mu taimaki mutane kamar yadda shi mahaifina yake gaya min cewa in taimaki wani sannan in taimaki kaina. To sannan ma na fara tunanin ma wa ma ya kamata a taimaka, mai ƙarfi za a taimaka ko mara ƙarfi za a taimaka, wanda zai iya za a taimaka ko wanda ba zai iya ba za a taimaka. To wannan dalilin shine kusan yasa aka zo aka kafa wannan ƙungiya, mu ga to ya za a yi mu taimaki wanda ba za su iya ba.
Kana cikin shugabannin da kuka asasa ƙungiyar kenan?
Ƙwarai da gaske, wanda ni ne investigation ko mai bincike da Hausa a cikin wannan ƙungiya, da abin da ya shafi harkar bincike wanda a ƙarƙashin ofis ina yake, ƙwarai da gaske.
To, kamar da kuka fara shi aiwatar da wannan ƙungiya, to wani irin al'amura kuka sa a gaba wanda shi kuke so ku cimma?
To, ala kulli halin, mu dai kullum buƙatar mu a samu daidaito tsakanin mai kuɗi da talaka, tsakanin mai mulki da mabiyi, tsakanin shugabanni da gwamnati, duka ne gabaki ɗaya mutanen da muke rayuwa a cikin wannan ƙasar da ma sauran ƙasashe, buƙatar mu a samu daidaito, kowane ɓangare ya zama an zauna lafiya. Mu shine buƙatar mu, abin da muka fi sa a gaba kenan, ya zama ba cuta ba cutarwa.
To, na koma ga gefen haguna akwai Malam Khalid. To, kasancewa kai ne mai bincike na biyu a wannan ƙungiya taku ta network, Human Rights Network. Me wani irin nasarori za ka iya cewa tun da aka kafa ƙungiyar, wace shekara ma aka kafa ƙungiyar ta?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kafin na faɗi nasarori da aka cimma a wannan ƙungiya ta Human Rights Network, ƙungiya ce kamar yadda aka sani ta ƙasa baki ɗaya, kuma ƙungiyoyi 385 ne suka haɗu suka haifar da wannan ƙungiya ta Human Rights Network, ma'ana ƙungiyar da take bibiyar wajen kare haƙƙin bil'adama. To wannan ƙungiya, kamar yadda ka sani, akwai ciyaman ɗinta na ƙasa, shine Kwamar AA Haruna Ayagi, wanda a nan Kano yake. Akwai kuma taimakinsa Mati Igwe, wanda ɗan asalin jihar Anambra ne. To sai zama da cewa akwai kuma ainihin Hajara Muhammad, wadda ita kuma 'yar kusan jihar Kebbi ce, ita ce kamar mataimakiya ta biyu ta mata. To da sauransu ne. Mu kuma a nan Kano mun haɗu ƙungiyoyi, duk wanda ya gani a cikin wannan ƙungiya wato jajirtacce ne a ƙungiyarsa.
Aka zaɓo shi Kafin ma ya shigo nan aka zaɓo shi domin ya zo ya haɗu a yi merger, aka kafa wannan ita ƙungiya ta Human Rights Network.
Kafin ya shigo nan.
Wannan ƙungiya ta Wannan ƙungiya ta Human Rights Network, kamar yadda ka sani, an kafa ta a January ɗin nan da ya wuce, wa ma'ana 1 ga watan 1, January shekara ta 2007 shine aka ainihin kaddamar da ita.
Shekara kenan aka kafa ta?
Amma da kafa ta da kirkirar ta da yi mata rajista, an yi mata ne a 11 ga watan Disamba da ya wuce ta shekarar bara. Kuma alhamdulillah, zuwa yanzu ta samu nasara kuma ta samu ƙalubale. A cikin nasarorin da ta samu, ta bibiyi haƙƙuna da dama, musamman galibi na fyaɗe, na cin zarafi, na danne wani haƙi, na tsakanin ɗan sanda da civilian, na tsakanin civil defense da civilian, na tsakanin immigration da civilian, na tsakanin alƙalai da ainihin al'umma, tsakanin al'ummomi da al'ummomi, tsakanin mata da miji, tsakanin ɗa da uba, tsakanin, wato ina rinka lissafa ma abun ba zai su. Dan yanzu idan ka zo ofis ɗinmu, ko yanzu ɗin nan da muka baro ofis ɗinmu bayan mun dawo daga special duties, da muka je ofis ɗinmu mu za mu buɗe, tarar da mutane muka yi jinkim suna jiran mu, sun kawo kukansu akan mu bi musu haƙƙunansu. So saboda haka mu ko kotu ko police station ma ba su kai mu karɓar kesa-kesai ba. Kuma idan har muka ce za mu buɗe ma abun, abun ya yi kaɗan, ya yi lokacin ya yi kaɗan mu gaya maka. Don in shekara za mu kullum muna wannan program ɗin, ba zan iya ainihin kawo maka ƙarshen iyaka abubuwan da muka yi ba.
To, wani hanyoyi ake bi wajen isar da ku al'amuran da suke faruwa? Misali, mutum yana da ƙorafi haka.
Kamar yadda ka sani, akwai hanyoyi da dama. Akwai hanyoyi na kafafen sadarwa ta zamani, akwai lambobin wayoyi, akwai kuma kafa kafa wanda in har kana da buƙata, kuma dama mu already ko da yaushe lambobin mu a buɗe suke 24 hours, tun daga dare har rana. An ka kira mu ka ce ga wani kuka naka akan abin da kai ba za ka iya ba, to za mu yi ƙoƙari a koda wani lokaci za mu fita loko da saƙo, a lungu da saƙo na cikin ƙwaryar Kano da ma wasu jihohi, har in ta kai ma mu fita ƙasar waje duk muna fita. Dan ko a yau kwana kusan 5 kenan ko 6 da dawowanmu daga wasu jihohi, ma'ana jihohin Borno da kuma Gombe.
Ba iya Kano kuke yi?
Ba iyaka Kano ba, mun je jihar Akwai ainihin wasu magada waɗanda magadan nan kusan suna bibiyar haƙƙin gadon mahaifinsu kusan shekaru 3 da suka rasu, wanda ainihin kima da kuma dukiya da mahaifin nan nasa ake zaton ya bari ta kai ta naira miliyan 31, wanda ainihin hakan ya gaza a basu.
Ƙasa ce gaba ɗaya.
Wata kotu ta yi ta ja musu rai, ta ce musu sai kaza sai kaza. To amma cikin ikon Allah, daga shigan mu abin ko sati 2 ba ba aka damƙa waɗannan marayu haƙunansu, wanda ainihin su marayun mazaunan jihar Borno ne, amma galibin kadarorin mahaifin nasa a jihar Gombe ne. Da muka je, cikin ikon Allah, cikin nasara, ko kwana 5 ba yi ba muka dawo. Kuma bayan mun dawo mun karɓi ƙorafe-ƙorafe na jama'a wanda ba za su irgu ba, wanda a yanzu haka ɗin nan da kake gani muna kan siraɗi ne, domin akwai jami'an tsaro na sojojin sama da suke ta farautar mu, musamman ni da shi ɗan uwa abokin aiki.
Akan me to kuma?
To wannan baya rasa nasara da yadda muka yi hira a kafafen yada labarai, ma'ana gidajen rediyo, ta yadda muka samu labari bisa korafin da wasu ainihin wasu al'umma suka shiga mana, mazauna unguwar Kwanar Jaba Rafin Sale, suka shiga mana cewa akwai ɗan uwansu da waɗannan sojoji yana musu aiki, sun ɗauke shi a matsayin masinja, yana musu wanke-wanke da share-share da goge-goge. Aka nemi wata wayar tafi da gidanka aka rasa, sai ake zargin shi ne ya ɗau wannan wayar. Wannan ta sa har suka azabtar da shi, suka yi masa dukan kawo, wanda hatta kai da sai da suka sa masa handcuff a hannayensa da ƙafafuwansa, suka zo da shi har cikin gidan iyayensa, aka yi bincike domin a tabbatar da wannan waya tana nan ko ba ta nan. Ba hakan ya gaza ainihin samuwa, wanda a sanadiyar hakan yan uwansa sun nemi a yi sulhu, sojojin nan suka yi watsi da wannan abu, hatta kai ga yaron ya rasa ransa a sakamakon wannan illa ta dukan da suka yi masa. Wannan ya sa muka Ce ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba sai mun ga abin da ya ture wa buzu naɗi wajen nema wa shi ainihin iyalan wannan mamaci haƙƙin ran ɗansu da aka kashe musu. To wannan ya sa shi ɗan uwa abokin aiki, ɗaya daga cikin direbobin su sojojin, suna san shi, sun san gidansa. Hakan ya sa ya ja tawagar sojojin motoci har guda shida suka yi je suka sobi suna zuwa gidansa cikin dare suna neman sa akan suna son ko dai in ma su tilasta shi su arresting ɗinsa su je da shi, in ma kuma in ma ainihin su nemi maslaha ne, to dai ba mu sani ba. Duba da shi wannan abu kamar yadda ya faru, abu ne wanda yake ba an yi shi ne intentionally, ba wai an yi shi ne bisa kuskure ba. Wannan ya sa muka ƙudiri aniyar sai mun tabbatar da haƙƙin ran shi wannan mamaci ga iyayensa da aka abin nan. Wannan ya sa muka yi kwafi, CC kwafi har kusan agencies wajen guda 12 muka rarraba duk inda ba a zata ba, hatta da shi IG na ƙasa mun kai masa kwafi nasa na su shigo su ba mu gudunmawa, da shi kansa shi chief of air staff ɗin ma na sojojin Najeriya, shi ma mun kai masa, mun kai wa dukkanin hukumomin da suka dace, kama daga sarki, fada sarki, gwamnan jihar Kano, hukumomi na civil defense, hukumomi, dukkanin wasu hukumomi dai na tsaro, mun kai musu kwafi domin muna shaida musu cewa sai mun bibiyi haƙƙin wannan yaron. Don haka waɗannan mutane suka zo a gidan ɗan uwa dai gashi wanda zai baka bayanin yadda kusan abin ya faru da shi, don kasancewar ni ba su san ina ne inda nake ba, shi ne dalilin da ya sa ma Allah bai kawo su inda nake.
Za mu ji ta bakin sa shi. To kasancewar jami'an tsaro sun shigo suna ta farautar ka misali haka, to kai wani mataki ka ɗauka ko kuma mataki ƙungiyar ku ta ɗauka don ganin an kare ka, kuma sun ba ku ƙwarin gwiwar ci gaba da ayyuka na ƙwato wa marasa ƙarfi haƙƙinsu, kuma wannan me za ka ce game da hakan?
To alhamdulillah, kamar yadda dan uwa ya so ya fara gaya maka bisa abin da ya faru da ni akan wannan dalili na neman haƙƙi na rai da aka rasa, wanda sojojin sama suka kashe yaro akan suna zarginsa, dan zargi ne da cewa ya ɗauka musu waya. To gashi sun zo gidansu sun yi bincike daidai gwargwadon iyawarsu, ba su samu wannan wayar ba. Daga ƙarshe 'yan uwansa suke ta ƙoƙarin cewar su yi haƙuri su sake shi, in ma waya ce za su iya biya maimakon su je su azabtar da shi. Sabu ɗaya daga cikin wanda ma ake ba da haƙurin shi ma ta kai ga ya samu rabansa na duka. Daga nan suka koma da shi barrack. Daga nan wajen misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma ranar Juma'a 17 ga watan 11 shekara ta 2017, shi ne wanda suka zo suka ce mai su ai yaron nan ma ya rasu. Da haka ya za a je a ɗauko gawa tare da wani babban mutum a shi su sojojin ya zo cewa wai za su ba su haƙuri, su ɗan yi musu abin da ya kamata da ya kare gwargwadon fahimtar su, wai a wuce gurin. To mu kuma sai aka sanar da mu, don a lokacin ma akwai wani case da muka karɓa na mata da miji haka, muna ƙoƙari mu sulhunta shi, sai aka sanar da mu wannan. To ai wani case ɗin dama dole ya danna wani. Kawai sai muka tashi, wanda a matsayina na investigation officer ko mai bincike na farko, na yi ƙoƙari cewa bari in je in tabbatar da wancan abin da ya faru, tunda memba ɗinmu ne ya sanar da ni, kuma office a ƙarƙashin office ina dama wannan haƙƙin binciken yake. Sai na yi ƙoƙari in je in tabbatar da faruwar wannan al'amari. Da na je kuma sai na samu hakan. Bayan na je na samu hakan, muka zo muka tattauna da su sojojin da suke a gurin, ya abin ya faru, ya duk suka yi mana bayani dai. To yanzu wanda matsaya kuke so a cimma akan wannan abin da ya faru? Sun ce su sun zo a yi sulhu ne. To sulhu kamar ya? Sun zo ne a sulhu kan cewar tunda sun riga sun kashe shi, kawai dai a yi maslaha, kawai su karɓi gawar sai abin da za su yi. Muka ce to ai ko hukuma ne, kuma a ƙa'ida irin wannan abin idan ya faru a hukumance ya kamata a bi abin. Don haka za mu bi abin a hukumance. Wataƙila iyayen yaron nan za su ba haƙƙin ɗansu, wataƙila kuma za su ce sun yafe, ganin ba su da ƙarfi. Kamar yadda muka sani, idan ba ka da ƙarfi zai ga an danne ka, ko abu ya haɗa ka da hukuma, ko abu ya haɗa ka da wanda ya fi ka ƙarfi. To wannan shine dalilin da ya sa muka ga to ba za mu iya barin wannan abun ba. Sai muka bi duk wata alaƙa da muke da waɗansu ƙungiyoyi wanda suke tare da mu, da waɗansu agency, ma'ana hukumomi wanda suke da haƙƙi da abin. Sai muka bi muka gaya musu wayannan abubuwan, abin da ya faru, cewa to ga abin da ya faru, don haka menene muka zo, mene me ya kamata a yi. Muka zo muka haɗu muka yi shawara Akan abin da ya kamata a ga shawarar da ya kamata a bi ta cewar ya kamata abin a hukumance, bai kamata a ce kamar yadda suka ɗauki doka a hannunsu ba, mu ma mu bari ko ƴan uwan yaron ko kuma mu a karan kanmu mu zo mu ɗauki doka a hannunmu. To wannan dalilin shine ya saka sai muka jajirce, muka ce to mu bi abin a hukumance. To ganin lokaci ya ƙure don wajen ƙarfe 9 na dare ko 10 ma, sai muka ce mu bari zuwa gobe Asabar, Allah ya kai mu, sai mu ɗora inda muka tsaya. To akwai ɗan uwa abokin aiki wanda akwai rata tsakanin gidana da gidansa, na ɗauke shi akan mashin na kai shi gidan shi. Bayan na dawo gida, nan Kwana Huɗu bus stop akwai police station, sai na ga motar sojoji guda biyu tun daga nan, sai jikina ya bani. Dalilin da ya sa jikina ya bani, akwai direban sojojin ɗan unguwata ne wanda ya sani, na san shi farin sani ma, ya zo yana ta begging ɗina akan cewar kan na mentioning ɗin sunan shi akan abin da ya faru, kan na ambace shi. Ya na ce to ai ba za a ambace ka ba, in ba kai ba kai, inda kai dole ne ka fito. Ya dai yana ta roƙo na dai haka, sai na ce dai to wannan ba na abu ne, ba komai, amma dai ya tsaya a wancan kalmar da na gaya mai ta cewar in babu sunan shi ba shi, in kuma da sunansa dole sai ya fito. Kawai sai na gaya mai haka. To da na ga wannan motocin kawai sai na ji a jikina.
Yanzu ku a wani mataki kuka tsaya kenan, wani matsayi kuka tsaya kenan ƙungiyar ku?
Eh, wannan muna nan kamar yadda aka sani kan cewar sunan ƙungiyar dama ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam. To muna nan akan wannan karewar ƙwarai da gaske, muna nan sai mun nemo wannan haƙƙin. Duk wata hanya da za mu bi a hukumance kamar yadda na gaya maka a baya, to muna nan akan wannan matsayin na cewa lallai sai mun karɓo wannan haƙƙi. Na'am. Sannan kuma kamar yadda nake gaya maka cewar sojoji sun je gidana, da na shiga zan shiga kwanan gidana, sai na sake ganin mota guda biyu. Sai na wuce kawai, ban shiga gidan, ban shiga kwanan gidan ba. Na akwai wata kwana a gaba, nan ma na je zan shiga, nan ba sai na ƙara ganin wata motar tasu, sai na wuce. To da ke unguwa ce dai ta wadatu da layoyi, sai na bi ta can layuka, da na bi ta can na sake zagayowa, sai na shigo layin gida. Ina da shigowa layin ƙofar gidana ma sai na sake ganin motar su. Kawai sai na shiga wata kwana, kawai sai na wuce. Sai na fara taɓa yan uwa abokan aiki cewa to ga fa a halin da nake ciki, ga abin da ya faru. Kuma alhamdulillah shi Mr. President, Comrade AA Haruna Ayagi, ya ƙoƙari iya irin nashi ganin cewar an kare lafiya ta da ta iyali na, wanda kusan dama ba ma ni ne abin ji ba, tunda ni har na samu damar na waya ba na gurin. Amma tunda an yi cover ɗin gidana, an zagaye gidana, iyali na da yan uwana su ne abin ji. Wanda ya yi hoɓɓasa irin tashi, muka sanar da duk wata hukuma wanda suke da alaƙa da abin, muka sanar da su ga halin da ake ciki. Nan da nan kuma suka kawo mana ɗauki, wanda alhamdulillah aka yi abin da aka yi. To amma dai ba su ji ba, tunda an zo an sanar da su, in ma me za a yi, tunda abin a hukumance za a bi, ni ba ɗana ba ne, balantana a ce bari a zo a ban haƙuri. Ni kuma ba wani ba ne wanda nake dangantaka da ita gawar, balantana a zo a ce dole za a nemi shawara ko wani abu a hannuna. Illa iyakaci dai mu muna tsaye ne akan cewa mu kare haƙƙi ko mu karɓo haƙƙin ita waccan gawar da aka rasa, wanda shine dalili na sa waɗannan mutanen su zo gidana. Kwana biyu da yin haka, still jiya da daddare, Lahadi wayewar garin yau Litinin, sun sake dawowa gidana. Kamar dai yadda suka zo a farko da mota shida na, haka suka sake zuwa. Wajen misalin ƙarfe 1 akwai 'yan bijilante na Damusa Isago, kwamandan sai gaggawa sanar da ni cewa ga halin da ake ciki, tun da dama already ya riga ya san abin da ya faru a baya. Sai ya sanar da ni cewa ga abin da ake ciki wajen misalin ƙarfe 1:30. To a lokacin sai na sake taɓa 'yan uwa abokanan aiki, na ce to ga halin da ake ciki, wanda a ciki suka ban shawarar cewar to tunda haka ne bari mu zo mu sanar da 'yan sanda mafi kusa da kai, sai mu gaya musu halin da ake ciki. Aka sanar da su, suka zo kuwa suka kai wannan sojojin. To amma dai kamar yadda shi DPO na wannan division din yake gaya mana cewar babu wani da ya isa daga cikin su ya zo ko da knocking din gidana ne ya kwankwasa, tunda ba abu ne da ana tunanin cewa ni wani dan tada ƙayar baya ne ko wani a wata ƙungiya ne wacce ake tunanin muna abin nan ba. To ƙwarai da gaske.
Wanda ba daidai ba.
To wannan dalilin sai yasa sai na sake kwantar da hankali na cewa ba abin da zai faru, kuma hakan aka yi, ba abin da ya faru. Da safe na je division din, muka sake tattaunawa da shi. Illa iyakaci dai kamar yadda ya ba mu shawara da tunaninsa shine suna buƙatar ne idan na zo wucewa a layi mu haɗu da su, tunda ba su da hurumin su je gidana su kwankwasa ko wani abu, amma suna ganin suna da hurumi idan na zo wucewa su tambaye ni kaza, ko kuma suna so su yi magana da ni akan kaza. Wannan ina tunanin wannan shine hurumin su, ko kuma su abin da ya kawo su guri na kenan, ta yadda za a yi a rufe waccan maganar ta shi wannan da ake so a kwato wa haƙƙinsa, kuma wanda dama mu a yadda muka tsaya da kafar mu akan cewa dole sai an zo an yi balancing tsakanin wanda aka karɓa wa haƙƙi da wanda ya karɓa haƙƙin nan, sai an zo an daidaita, an yi maslaha ta hukunci.
Idan akwai hukunci ga wanda ya karɓi haƙƙi, a hukunta shi. Idan akwai ba da haƙuri ko biya na diya ga wanda aka bata, shi ma a biya shi. Dama mu shine wannan tafiyar, ƙwarai da gaske.
To, duba da yanayin lokaci da nake gani, dole a nan za mu yi shirin ba don ba wa abun faɗa ba. A madadin manyan jami'an bincike na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, a madadin wannan manyan baƙi namu, su bi sallar kai sallama da masu sauraron mu kallon mu. Bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Khalid S. Atita nake cewa da masu sauraro, wassalamu alaikum.
Ni na gabatar da shirin, Ahmad Hassan Buhari, a madadin shugaban shirin Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda.